Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kuwa da haka. Da wannan lokaci da sake kuma kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, mu yi muhimman bayanai, a mukan yi hasashe akan damben da za a yi, mu kuma yi fashin baki akan damben da ya riga ya gabata. Haka zalika muna ɗauko muhimman batutuwa domin mu hidda mutane duhu, wato da abin da ya shige musu duhu. Haka zalika shiri ne ba kowa yancin faɗin albarkacin bakin sa muddin babu suka ko cin mutunci ko ɓata sunan wani da gangan. Haka zalika godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu mun ka kai yau, wato 22 ga watan Sha'aban, wanda ya daidai da Ramadan, astagfirullah, wanda ya daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2026.
Ramadan.
Muna mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya waɗanda suke aikowa da tambayoyi da masu gyara da masu sharhi da masu ba da shawara, haka zalika har da masu yin ƙalubale, dukan su mune musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Akwai mutane na musamman waɗanda suke taimakawa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, wato da Alhaji Yahaya Baban Yara na nan Sokoto. Akwai Alhaji Hali Custom, idan mun ka je Maiduguri akwai Alhaji Sa'idu, a Gwagwalada akwai Alhaji Ali Mai Zinari tare da Amadon Gari Mai Mota na garin Kaduna. Akwai wato jama'an garin Kano gaba ɗai, yara da manya, maza da mata masu kallon wannan shiri.
A gaida kowa kuma
Muna gaida kowa, ba mu ƙyale kowa ba, kuma mu nema kowa fatan alkhairi. Mutanen Katsina, Yobe, Gombe, Bauchi, jihar Sokoto, Zamfara, Kebbi, duka masu kallon mu na wannan wurare duka mu kai muna muku fatan alkhairi. Kamar ko yaushe a san jegun faɗan gara akwai Coach Sanusi, in mun ka je tudu akwai Buba Kiski na shahararren dan wasan damben gargajiya nan na gida wanda Bello Jaka ya baya buge shi a Hirgezan Marmaro, wato mutumin shansu kenan. A tare da ni kamar ko da yaushe ina tare da wanda muka saba gabatar da shi wannan shirin tare da shi, wato Shamsu Shagon Hassan ga Shamsu, mune maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gaida kowa kuma ina maka fata alkhairi kuma ina ma kowa barka da shan ruwa.
To dan tsaikon da aka gani na kwana 2 dai ba mu gabatar da wannan shiri ba, ya biyo bayan da ayyuka ne sun ɗaya muna yawa na shi yasa ba ku ji mu kwana 2 ba. Amma cikin yawa Allah yau ga mu mun dawo. Shamsu.
Na'am.
Da a hankali a hankali yau azumi ya kai 22.
Wannan gaskiya ne.
Akwai kwana 8 kafin a dawo wasan damben gargajiya. Ko in ce 7 ga wasu.
Na'am.
Tunda wasu sallah ya danganta ga yadda Allah ya tsara.
yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. Haka ne sosai.
Akwai wasu gaba-gaba da sun ka kwana, dambe-dambe da ya kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Akwai waɗanda ya kamata a wa 'yan kallo su gani su yi shawa.
Na'am.
Akwai gardama-gardama wadda ta daɗe tana yawo.
Na'am.
Shamsu, a wannan shekara da za mu shiga ko kakan wasan dambe da za mu shiga, cikin dambe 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 wace jikakkar gaba ce ta kwana kafin mu yi hasashen wasannin da muka gani ya kamata a wa 'yan kallo?
Akwai wasannin da daga ɗan dambe zuwa ɗan kallo zuwa ma ɗungurungun mai lura da dambe.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
Idan na ce haka, ina so mutane su fahimci wannan bashi da ake biya tsakanin da Allah gaba ɗaya Jamus ne ake biya wannan bashin. Jamus su suka je da takaici.
Jamus aka bi bashi wanga karo.
Sosai, su suka je da takaicin.
La ilaha illallah.
Musamman ɓangaren Gurmaɗa.
Na'am.
A ɓangaren gidan damben Kano shi shuwali nan to Jamus su ka, amma dai idan ka haɗa entire duniya gaba ɗaya ka ce wuri ɗaya, to wallahi tallahi Jamus suka je da takaici, ba Gurmaɗa suka je da takaici ba.
Jamus aka bi bashi.
Babban da ke bashin da Jamus suka je da shi a ɓangare ɗaya, kai ɓangarori ma ba ɗaya ba. Na farko, a Dogon Dogo.
Na'am.
Dogon Dogo Mai Takwasara ya je da bashin a Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda kuma ba wai Alasan kaɗai ba, har masoyan Alasan kuma masoyan Jamus.
Haka ne.
Ya je da wannan a bashin na Dogon Dogo, wanda ba Dogon Dogo ɗin ba, Alasan ɗin ɗaya ba, Junior ya je da shi, ai kullum ya je da shi.
Kamar yaya?
Na'am, wasa Junior Ramadan ta ƙarshe, Dogon Dogo ya bige shi.
Ya ruhe da shi.
Ya ruhe shi.
Wannan gaskiya ne.
Aka zo shi kuma ai kullum ya buƙaci bige Dogon Dogo, dalili ko saboda bige Alasan ɗin da ya yi.
To yanzu sai koma biyu.
Da kuma wani dambe Yawa, da kuma damben da can Kano ake tantama yayin da shi A yi kullum ke bayanin cewa ya ɗaga ma Dogon Dogo ne kawai abin magana. Shi kuma Dogon Dogo ya fito ya ma duniya bayanin cewa lalle shi bige shi ne yayi. Kaga wannan, to kaga shi ai kullum ta ɓangaren shi ba ma kwara ɗaya ke akwai ba. Shi kuma Junior Ramadan shi ma ta ɓangaren shi akwai wannan, saboda na gaya ma ko aljani ya bige Alasan, to ina kyautata cewa idan kaga Junior bai bige wannan ba, to ina tunanin cewa kila Allah ya karɓi rayuwar Junior ne. Amma dai ba na tunanin akwai wani adam ɗin da yake nan wanda wasan ƙarshe ta nuna. Wasan su ta ƙarshe Dogon Dogo ta nuna, saboda ni wannan kisan ba kisan ni ba faɗuwar Junior ba ta ɓata min rai ba. Junior ya ɓata min rai, kuma Junior shi ma rashin kwanciyar hankali.
To kai me bacin rai gare ka? An naka ciki.
Dan ɗanka ne, kakka na kakka so ka kaya abin nan dina dan ɗanka ne.
To idan yana dan ɗana ne shi
Ta za a yi Kana jina?
wa kai shi dan bai. Eh.
Ai koda ba kuɗi ne sai na ji wannan takaicen.
Kara ce dai kake mini.
Ko ba kuɗi ne sai na ji wannan takaicen. Saboda me? Matashin ɗin dambe ne, sannan yayi haka da yawa. Misali ba so da ya ba a gabana. Autan yadda a wannan gashi
Autan ana Aisha.
Sha'aban. Autan na Aisha. Duk wayannan da ka gani babu wanda ya bi shi Dogon Dogo. Babu wanda ya bige Junior Ramadan kisa wanda za a ce miki kisa, babu shi wallahi ciki. Babu shi. Babu wanda zaka ce ya bigi Junior Ramadan, a'a. Duk nan su na ƙarshe ma da Dogon Dogo din za a ga idan Junior da Junior ya faɗi juyo fuskar Dogon Dogo, ko kai ka san cewa wallahi ya san ba shi ya bige shi ba. Na rantsa da Allah, kalli fuskar shi ka gani. To wannan dole dole wannan abin da ya bata min rai, saboda kuma me? Ai yanzu misali idan ka ɗauko Junior Ramadan, misali Shagon Jango, ka zo ka aza su. Ai ba zan buƙaci wayannan su riƙa samun matsala ba, saboda me? Saboda matasa ne, ana tunanin cewa nan gaba kaɗan ko da ba su hau sama ba, suna da cikin waɗanda ke sama din.
Gaskiya ne.
To wannan ita ma ta ɓangaren. To shi Alasan ma ka daina ma wata magana ai. Ai shi bashin shi ba wuri ɗaya ne ba shi ba. Alasan bayan Dogon Dogo yana da bashi da Sangoma, wanda Sangoma ya fi kowa bashi. Sangoma ya fi kowa bashi, saboda bashin kamar kwara biyu zan gaya masu. Sauran bai zai yi su a cikin lissafi ba. Amma dai wannan biyun na shi Alasan ɗin, sannan uwa uba wanda ina kyautata zaton kuma idan aka dawo, idan dai ba mai tsoro ya halin shi ba, lalle lalle ba da jimawa ba sai Alƙalan Bello ne mai na fansa shuran Sangon. Duk wanda ya san Alƙalan Bello ya san Alƙalan Bello a duniyar dambe, ya san yadda yake.
Bari mu yi musu kwata-kwata.
Na'am.
Cikin dambe-dambe wanda ya kwana akwai damben Alasan da Dogon Dogo, shine number one kace.
Sosai, saboda ranar ka san da shi an kasa din ya zama na hannun shi na ciwo sai kamar da Jiniyo.
Akwai dambe ya kwana tsakanin Dogon Dogo da Ayi Kullun.
da ai kullun. Sosai.
Dambe ya kwana Dogon Dogo Da Jiniyo Ramadan.
da Jiniyo. Na'am.
Kaga a taƙaice Dogon Dogo dai Shi dai shi ke shi sun ka tafi da takaici ne su uku.
bashi dai. Gaba ɗayan su.
Shi dai sun ka tafi da takaici ne su uku. Ta idan an ka dawo sai ka ce Sangwam.
Na'am.
Akwai jikakkan damben neman fansa Sangwam da Alasan.
Sosai.
Akwai cikakken damben neman fansa Sangwam da shi da Ta.
Alƙalan Bello. Wanda a nan lamarin ya fi zama tashin hankali. Alasan zai iya ƙyale Sangon da fansan nan. Amma ni sanin da na ma Alƙalan Bello, insha Allah sai dai a jera mai kisa kai kisa 10. Amma lalle lalle ana dawowa dambe, Allah kawai zai hana ma Alƙalan Bello sai ya je ya bi fansan nan tashi duk yadda za a yi. Idan ko za a mai kisa 10 ne ko nawa. To abin da ya saka na ce ma haka, ni kuma inda nake ce ma abin ba zai wani kawowa ba. Duba da shi kuma Sangon ya bayanin sai masu gidajen sun ce ya ba da fansa zai ba da. To kaga a nan nan ne za a ce damben ba zai kyau ba.
Wannan gaskiya ne.
Sosai, wannan ba ƙaramin abu ne ba, ba ƙaramin ci baya ne ba ga harkar dambe dai. Ba ƙaramin ci baya ba ne ba.
Gaskiya ne. To mun ji wannan ɓangare. Shamsu. Dogon Autan Mamman.
Na'am.
Akwai jikakkan fansa tsakani nai da shi da Dogon Bahagon Zayyanu. In ba Dogon Bahagon Zayyanu ya nema kuma da yake yaron nan yayi wani bayani wanda gaskiya Autan Mamman bai kamata ya sake dambe da yaron.
Ni kenan kuma ni Gaskiya.
Bisa ga tsakani da Allah. In dai ga mutunci.
A ni kaina Misali in son raina ne.
In dai ga mutunci.
Sosai, saboda ni biyu ɗin gaba ɗaya kuma sai na dawo wani yanzu na gani bana ban ma sha'awa a ce sun sake dambe.
Masha Allah. To na farko dai wannan damben da dai Autan Mamman zai ji magana ga yadda yaron nan ya nuna
Bayanin da ya kai tsaye duniya tana gani.
Irin soyayyar da shi kai maka.
Wallahi tallahi.
Duk da ba ɓangare guda ba, da ya kamata ka ƙyale yaron.
Wallahi tallahi rena damben da shi ya ƙyale.
Shi kuma yaron idan auta ya ce ya tun da mutum baka dai min kashi uku ka to ka ce ka bar dambe da ni, kuma wannan yana da wayar jurewa, ka fahimta?
Kuma shi dai auta Ba zai zo ya ja Dogon Bahagon Zayyano ba.
Ina Na sani.
Dan haka dambe yanzu a wurin Dogon Bahagon Zayyano yake.
To.
Shi ke da fansa idan dai har kaga an yi wannan damben. To na fi kyautar zaton in dai har wani jawa ni, sai dai shi Dogon Bahagon Zayyano shi ke nema ne. Amma kuma ni ga bayanan da na yi, na je yayi shi Dogon Bahagon Zayyano. Allah ya sawwaka.
Akwai jikakkan fansa tsakanin Garkuwar Cindo da Ai Kullum. Na san wannan ita ma fansa ce. Akwai fansar Garkuwar Cindo kan Musa Ali Kanan Bello. Kuma ni na san in dai kere na yawo, zabo yana yawo, haɗuwa za su sake yi wani.
Sosai an haɗu wallahi.
Duk da shi Musa ya faɗa mini dalilin da yasa kawai yayi wannan damben saboda Garkuwa ya ce shi awa.
Eh, cewa da shi bai ma ɗauke shi
Bai ɗauke shi dan dambe ba, sai ya taho na ya nuna mai dan dambe. Ya nuna mai.
Kai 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 kai, ana ma magana.
Ga matasa, akwai wani yaro wanda ya ɗauki fansa da yawa, ya ɗauki bashi da yawa ga kai nai. Shamsu Bahagon Ramadan, Bahagon Umaru na neman fansa ga kai ne. Bahagon Buma na neman fansa ga kai ne. Shamsu.
A Dogon Sarƙa.
Dogon Sarƙa na neman fansa ga kan yaron nan. Ko ba gaskiya ba?
Sosai.
Akwai wasu da dama, Bahagon Washa.
Bahagon Washa har su Shagon Rusa huɗu.
Allah ya rusa dan da ne. Bahagon Ucu na neman fansa kan So ina ga kamar babu yaron da ya tafi da fansa sakin mutane kamar yaron nan.
Yau da gobe.
Duk da Dogon Dogo akwai su Bahagon Jamilun Bangi, su Shagon na da suwa. Duka Fansa suke nema.
Kana ji na? A'a. Gaskiya Bahagon Jamilun Bangi. Fansa shiga Dogon Dogo ban ɗauke ta fansa ba.
Saboda bai iya ba.
A'a, ba shi ba. A kafin a fara dambe na mota final, mutum ya riƙa adalci da komai zai faɗa.
Gaskiya ne.
Abinda Bahagon Jamilun Bangi ya karɓe speaker ya ce, kai tsaye wannan ya tabbatar min da cewa yana da wuya ya ma iya yin dambe da Dogon Dogo, ba wai a yanzu ba, inda aka yi.
Yaɗe shi za a yi.
An yi haka ranar da Alƙalin Bello zai dambe da Dogo Mai Takwasara.
Gaskiya ne.
Na Sokoto ya karɓe speaker. Ya ce to shi waya an bige shi. Duk wanda ya zo ce zai mai walakanci ko ya watsa mai ƙasa ko wani abu. Wallahi kaza zai nace kaji.
Ta ɓaci.
Tun kafin a je ko ina kawai sai na zo na samu wuri na zauna na ce to Allah ma ba rabo sa'a. Dogon Kyallu ya karɓa zai dambe da Alƙalin Bello. The same time abin da ya faru kenan, ya ce a'a, in ma ka buge ne yanzu ka rage cikin waɗanda na yama ne. Ya riga ya ba da gari ne. To gaskiya ita wannan dai a ɗan janye ta kaɗan. Ba ta ciki gaskiya, ba cikin layi gaskiya.
Shi Dogon Dogo da
Eh, ba hawa dalilin bangi ni dai na san ba zai je kama Dogon.
To amma na ji Shagon na da ya ce in dai Dogon Dogo zai bashi dambe so 30 sai ya yi dambe da Shi wannan hansa bai iya
Sosai. A shi zai yi. Zai yi, kuma yana ya ɗauko fansa shi.
Tunda ya nuna zuciya.
Sosai, ƙwarin gwiwa yake da shi. Sannan bayan wannan dambe ai sun yi dambe nan garin, kuma kowa ya ga yadda dambe ya kasance.
Dambe ya yi shawa ƙwarai.
Sannan Shagon na da a yanzu babu wanda yake tsoro misali. A kamar yadda ko da yaushe ka daina rena mutum duk yadda ka gan shi. Lokacin da aka samu su dambe da Shagon Jango, Shagon Jango ya ɗare na shi. Amma daga ƙarshe sai zo gane cewa abin ba haka ne ba. Sannan kuma inda babban ma magana take, idan da a ce Shagon na da yana kallon dambe Shagon Jango sosai, da yadda dambe ma yayi nan garin da ba haka ba zai ba. Wanda wannan ya tabbatu ga shi Shagon Jango da samtin da Shaƙi. Sun yi dambe nan garin. Sun bannan shi Shagon Jango ya mai kisa biyu. Yaron sai ya ce yake cewa ya gano matsalolin damben shi da Shagon Jango. Kwatsam sai muka ga kuma ya zo ya rama kisan guda biyu.
Wannan gaskiya ne.
To sai an example. Lalle da Shagon na da ya san damben shi Shagon Jango da ba haka za a yi ba, saboda Shagon na da akwai abubuwa waɗanda yake da su waɗanda ya zarce wasu 'yan dambe da su, musamman dai cin duka, yana cin duka, yana da ɗaukar wahala sosai.
Za mu iya sa hansa yanda Autan Mamman yake bin Shagon Audun Tunga cikin wanga layi, kana ganin zai neme su?
Kai, ban sa ba gaskiya.
Ba zai neme su ba?
Gaskiya da shi da Shagon a Gantsari, gaskiya su wayannan ba tunani.
Da Dogon Sarƙa.
A shi Dogon Sarƙa Zai nemi fansa ce gaskiya, amma dai Shagon a Gantsari, ka ji firar da aka yi da shi, shi cikin kashin da aka mai
zai nemi hansa. Babu kamar na wanda Autan mai wanda ya haɗe shi ga baki.
To Sosai.
Kaga har ya bakin da
A har lokacin da aka yi da shi. Sannan kuma shi Shagon a Gantsari, idan ka duba shi kashi, idan ya zo dambe Shagon a Gantsari aka taka dambe, dan da ake.
Dambe.
Sannan ni ban san wani ɗan dambe wanda zaka iya kawo ka ce Shagon a Gantsari Na ɗaya hannunka koyi dambe da shi.
bai iya dambe da shi ba ko?
Ya ce a zai naɗe, sai dai ka yi ta zagaye zagaye ko kuma da ka zaburo baka ci mai. Amma dai magana ta cewa wai zai ji tsoro ya bari, ƙarya ne.
Sha'aban da Dogon Dogo, wannan fansa tana ɗaya daga cikin wadda ake ganin nan bayan sallah za ta yi.
To Idan dai har yadda na ga Sha'aban ya ɗauko ɗin nan za ta rani, to ta iya yi. Amma ni dai mutane su sani, wallahi damben nan ni cin motar Birnin Kebbi ba ita za ta sa in ce wai Sha'aban ya dawo zai wani fakon wani abu ba. Bai yiwa ka ci mota.
Mu ba wannan magana ta wuce.
Kowa bai ka bige ba. Amma ne ni dai kaga ban ma san lokacin da aka yi damben ba, tsakanin da Allah. Daga baya na ga damben da ya bige Dogon Bahagon Zayyano.
Shi
Sha'aban mugun kisa. Ina ganin baka gani ba.
Ba Dogon Dogo.
Ina so in baka misali ne ai.
To ga yadda ya taso a yanzu din haka ɗin nan, kuma Autan Mamman ya ta bige shi, ya bige Autan Mamman Gwagwalada. Ya taso.
Ya taso.
To lalle lalle idan dai har zai ci gaba da haka nan, Sha'aban zai iya neman fassar shi ga Dogon Dogo, kuma zai iya bige Dogon Dogo, saboda duk wani abu da ake buƙata Allah ba wanda Sha'aban bai da shi.
Dan Aliyu ya he na waɗanda an kai mai da Dogon Dogo ko shi
A ya he ha aka yi ne wannan gaskiya. Shi da Autan Nan Banza, don Allah kan wanda ne.
A ta dama Autan Nan Manzo shi ya buge Dogon Dogo, bai rama ba.
Okay.
Eh, ya
Okay, na tuna, na tuna. Na tuna.
To.
To dan Aliyu da ya tabbas. To Aliyu nan dai
Shamsu, mun ka dawo Sakkwato, Shagon Jango akwai mutum biyu uku waɗanda ya ce shekarar ga ya tafi da takaicinsu. Dogon Messi, Musan Gyalange, Bahagon Shagon Shago. Wansan nan suna nema. Zai iya ɗauka so ga shekara gaba ɗaya.
Ah, ina Aminu. Abin da ke so ka fahimci ɗaya wani abu da ba yana goyon bayan Musa ba. Idan Musa na lafiya ƙalau, wallahi tallahi ka daina ciro wata magana. Ka san a ɗan nan da Shagon Jango baka saka ci ga ɗan nan da ya karin shi ko misali. Musa ya karin Shagon Jango. Saboda ni babban issue shine idan da a ce ma ya zarce Musa da tsayi ne sosai. Amma idan dai Musa na lafiya, Musa ba tsara Shagon Jango ba ne ba. Dogon Messi shi kuma, abin da ke ban mamaki, Dogon Messi idan ya taka tambayar Shagon Jango, shi bai ma kawo ga lissafin cewa Shagon Jango zai iya biye shi. Amma me dambe shi kuma yana da wani abu. Shagon Jango yanayin zuciyar shi. Yanayin zuciyar shi. To and at that side da kuma isin situation ɗin Musa yanzu, to kowa zai iya bigewa a cikin waɗannan. Dogon Messi a ranar da suka yi dambe a Argungu, Kebbi. Ka duba yadda aka ɗauki farko ana yin tare ɗin nan. Da farko duk wanda yake kallo.
Dambe Musa da
A'a. Damben Dogon Messi da Shagon Jango lokacin da ana ta yi tare ɗin nan. Ka duba da kyau, shi ya fara taɓa Dogon Messi. Dogon Messi yana canja taku ne ga kyamar ka yana ji ai ga abin nan ka. Ka ci tawo dogo ya tangada. To kasanto shi kuma Dogon Messi misali ƙwararren ɗan nan ne, sai kawai sai kaga ya canja taku.
Kuma ni
sai kuma sai ga ya tura hannun gaba, hannun sai ya je gaba. Wanda kuma surely akwai wanda ya biyo ni ta private yana ta yin zuba, ina ce mai idan Dogon Messi zai sa hannun ƙari, bai fahimci magana ta ba. Duk duniya, duk duniya in dai dambe ne, idan dai har Dogon Messi zai kwantar da kuna yi dambe da shi, ya zama da cewa sai ya dawo ka zai bige ka, duk wanda ka san da da ke duniya babu wanda Dogon Messi bai iya bigewa ga dambe. Matsala zai iya yin ta amarya da kai ba tare da ƙari ba gaba ɗaya.
Ba tare da ƙari ba, lalle bai ta da ƙari.
Amma in dai zai sa hannu ya taɓa, ya riƙa, ya duka, ko kai waye kaf, ko waye kai, duk ɗan damben da ka sani babu wanda Dogon Messi a duka ɗaya bai iya bigewa. Don duk ɗan damben da ka sani ya yi magarkwacin du, kowa ya kalli damben shi da garkwacin du na Katsina haka. Ya yi haka nan da auta, duk kisan da yawa auta yabbe guda biyu, ka duba haka ne da ya dafa, ba wai ina nan ka daga hannun ka, a'a, dafa. To babu wanda Dogon Messi bai iya bigewa. To idan dai Dogon Messi zai ma Shagon Jango haka nan, Aminu, abu ne mawuyaci Shagon Jango ya bige Dogon Messi.
Nan za mu dakata, Shamsu, kasancewa gobe za mu duba sauran wasu dambe da sun ka kwana, kuma mu zo mu yi sharhi mu ga yiwuwar cewa Ya je da takaici, ya shi ne nace maka akwai saura da Jama'a, duka duka nan mun kawo ƙarshen shi wannan shiri.
Shi ma ba gwara ya je da takaici. Allah sa mu na
A madadin Shamsu Shagon Hassan Niga da ya ba mu lokacin sa mun ka tattauna da shi, ni Alamin Sakwato nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.